Hukumar 'yan sandan Najeriya ta saka shahararren malamin addinin nan tana neman sa ruwa a jallo, wato Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. A yau ne hukumar 'yan sandan Najeriya ta saka Sheikh Abdulaziz Dutsen Tanshi a cikin waɗanda take nema ruwa a jallo. Kun san idan ba ku manta ba, kwanaki hukumar 'yan sanda ta nemi shi Abdulaziz Dutsen Tanshi da ya kai kansa. To kila saɓanin bai kai kansa ne ba yasa suka neme shi suka rasa, inda suka yi to suka gaya ma 'yan jarida a jiya, suka ce suna ne a yau suna neman Abdulaziz Dutsen Tanshi ruwa a jallo, bi ma'ana a turanci suna neman shi wanted. Idan ba ku manta ba, kwanakin baya sun fito sun haɗi dalilin da yasa su suke neman Abdulaziz Dutsen Tanshi. Gaban kotu sun haɗu wasu dalilan da yasa za su bayar da belin ci Abdulaziz Dutsen Tanshi tare da wasu sharuɗa da suna kafa mashi malamin na Abdulaziz Dutsen Tanshi. To bayan shi Abdulaziz Dutsen Tanshi ya fito ya ci gaba da wa'azi ne, suka ce ya taka wasu sharuɗan da kotu ta sami shi kamin ta bayar da belin shi. Hakan yasa kwanakin baya suka ce shi Abdulaziz Dutsen Tanshi ya kai kansa. To saɓanin bai kai kansa ne ba suka saka shi a jiya cikin a yau cikin mutanen da suke nema ruwa a jallo. A ɗayan ɓangaren kuma, gwamnan Kano wanda aka fi sani da Abba Gida Gida ya kafa kwamitin bincike ga 'yan kasuwar da ke sayan abinci su ɓoye shi a cikin sto-sto su ƙi rabawa a jama'a. A yanayin matsin rayuwar da ake ciki ne wannan gwamna na Kano ya saka wannan dokar ta ɓaci ga duk waɗanda ke sayan abinci su kai shi su ɓoye a wasu wurare na sto-sto. Ya ƙara da cewa ya kafa kwamitin ne domin su zaƙulo masa waɗanda ke sayan abinci su kai cikin sto-sto su ɓoye su ƙi fitar ma mutane domin su samu su ci. To kada dai ku manta, waɗannan labarai suna zo muku ne a tashar Awa 24 Kannywood TV. Idan yau ne zuwan ka na farko, to ka daure kai subscribing domin mu ji daɗin kawo muku wasu labarai na gaba. Shahararren mai kuɗin Afirka inna wanda aka fi sani da Aliko Dangote ya fito ya ƙaryata maganar da ake jita-jita ake yawo da ita na cewa ya fi kowa jin macin rayuwa da ake ciki. Ya fito ya ce shi bai faɗi wannan magana ba, kawai maganganu ne irin na mutane ke yawo a cikin al'umma. Ya ƙara da cewa shi babu wanda ya wannan maganar da shi ya ta cewa ya fi kowa jin macin rayuwa a halin da ake ciki a yanzu. Ya ce kawai maganganu ne irin na mutane na soki burutsu na banza da wofi suke yi. A ɗayan ɓangaren kuma, mutanen Arewa na nan na ci gaba da zanga-zanga kan tsadar rayuwar da ake ciki. Ganin yadda abubuwan arewaci ke ci gaba da taɓarɓarewa da ɗaukar wasu tsadaddaki na rayuwa, rayuwa na ƙara tsada a arewacin Najeriya. Hakan ya ja wasu jihohi a cikin arewacin Najeriya suka fara fitowa zanga-zanga don ganin cewa gwamnati ta diba lamari na tsadar abinci da tsadar rayuwa waɗanda 'yan arewacin Najeriya suke fama da shi ya. Domin a ɗau matakin da ya kamata a game da tsadar rayuwa da ake fama da ita. To kada dai ku manta, Awa 24 Kannywood TV. Idan yau ne zuwan ka na farko, to ka daure kai mana subscribing, kai mana share domin samun bidiyo kamu da mun ɗora. To duka duka yau nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto, sai idan mai kowa mai komai ya sake haɗa mu da ku a wani lokaci. Kada dai ku manta, Awa 24 Kannywood TV. Idan yau ne zuwan ka na farko, to ka daure ka mana subscribing, kai mana share domin samun bidiyo kamu da mun ɗora. Mun gode.